Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya ce mutane sama da 60 aka hallaka wani hari da 'yan bindiga suka wato 'yan Boko Haram suka kai a ƙaramar hukumar Bama ta jihar. Ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji Abdulmumin Kofa ya ce ya karɓi korar da jam'iyyar NNPP ta yi masa a Kano da hannu bibbiyu. Jami'an sojin Najeriya sun ce sun hallaka 'yan Boko Haram 30 a jihar Borno. Yayin da mutane biyar wato bakwai suka rasa ransu a wani hari da 'yan bindiga suka kai a jihar Katsina. Muna tafe da rahoto kan yanayin wato yadda ake samun yawan mace-macen mutane sakamakon rashin kyan hanya a ƙaramar hukumar Bebeji a Kano. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Lahadi 14 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 7 ga watan Satumba shekarar 2025 miladiyya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su har ma da ƙarin wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya tabbatar da kai hare-hare wato harin da ya yi silar rasa rayuwar mutane sama da 60 a jihar Borno. Zulum ya bayyana haka ne a ziyarar jajantawa da ta'aziyya da ya kai Darul Jamal a ƙaramar hukumar Bama ta jihar. A daren ranar Juma'a 'yan Boko Haram suka kai harin wanda ya yi silar rasa rayuwar mutane 63. A cewar gwamnan, daga ciki akwai jami'an tsaro biyar da kuma fararen hula 58. Idan za a iya tunawa, a watannin baya mutane da dama suka bar yankin bayan da hare-haren mayaƙan Boko Haram ya ci tura a yankin. A ziyarar da Zulum ya kai dangane da harin da aka kai, ya gana da shugabannin yankin da kuma yin ta'aziyya ga iyalai da al'ummar garin. Gwamna Zulum ya buƙaci da a gaggauta aike da jami'an tsaron dazuka a Najeriya zuwa jihar domin fuskantar ƙalubalen tsaro da ake fama a jihar Borno. Shi ma sanata mai wakiltar Borno ta tsakiya Kaka Shehu Lawal ya yi alawadai da lamarin, ya kuma bayyana harin a matsayin cin zarafin ɗan adam. Ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji Abdulmumin Jibril Kofa ya ce ya karɓi korar da jam'iyyar NNPP ta yi masa da hannu bibbiyu. Kofa ya bayyana haka ne a daren jiya Asabar bayan wata sanarwa ta kora da jam'iyyar NNPP ta sanar sakamakon zarginsa da ta yi da cin zarafin wato da cin dunduniyar jam'iyyar. Kofa ya ce ya karɓi korar da jam'iyyar ta yi masa da hannu bibbiyu. Jam'iyyar NNPP ta kori ɗan majalisar mai wakiltar wato majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji a jihar. Shugaban jam'iyyar na NNPP a Kano Hashimu Dungurawa ne ya bayyana haka jiya Asabar bayan zargin da suka yi masa da cin amanar jam'iyyar da kuma ƙin biyan kuɗin wata-wata da aka sanya 'yan jam'iyyar za su dinga bayarwa. A cewarsa za su kai ƙarar Abdulmumin Kofa a kotu domin ganin ya biya su haƙƙin jam'iyyar da ake bin sa. Wannan dai ya biyo bayan wata hira da aka yi da Kofa a gidan talabijin na Channels, inda ya bayyana cewar ba abin mamaki ba ne domin ya fice daga jam'iyyar NNPP. A kwanakin baya aka hango Kofa ya yi wata ganawa da shugaba Bola Ahmed Tinubu har sau biyu, duk kuwa da cewar wato ko da cewar bai bayyana maƙasudin ganawar da suka yi ba. Kofa ya ɗare kujerar majalisar wakilai ta tarayya ƙarƙashin jam'iyyar NNPP a zaɓen shekarar 2023 da ta gabata, sai dai jam'iyyar ta zarge shi da cin amanar ta da kuma yi mata zagon ƙasa da taimakawa ɗan wata jam'iyyar ta daban. Al'ummar ƙauyukan Bebeji a Kano sun koka kan yadda ake samun rasa rayukan mutane, musamman mata masu juna biyu, sakamakon lalacewar hanya da suke fuskanta. Mutanen ƙauyukan Tagida, Dusata da Kofa a ƙaramar hukumar Bebeji a Kano Sun ce mutane wato ana rasa rayuka musamman na mata masu juna biyu saboda lalacewar hanyar da suka daɗe suna fama a ciki. Haka zalika a waɗannan ƙauyuka babu asibiti, babu makarantu, balle uwa uba wutar lantarki da sauran ababen more rayuwa. Ga wannan rahoton.
Mace mai ciki ta zo haihuwa muka ɗauke ta, in dai an yi ruwa sai ba damar da mota ta zo, mashin ma baya ba, sai dai mu kasa kasa mu tsallake wannan kwari da ita.
Baƙin cikin bai wuce na babban hanyar nan ba. Sai makaranta ga ta dai kun gani ma yadda take.
Mutanen Kofa daga wannan hanya suke bi suke huciya suke zuwa asibitin Tiga.
Al'ummar ƙauyukan ta Gidadu, Sata, Fanisau, Ranka, Kofa da ke ƙaramar hukumar Bebeji a Kano kenan. Wannan hanyar dai ita ke kaiwa zuwa waɗannan ƙauyuka har ma da makwabta. Idan ka tashi daga Tiga kwana uku, ita ce za ta dangana da kai har Kofa, ƙauyen nan na ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji a Kano. Mutanen ƙauyukan ba su da koda asibiti sai sun dangana ga asibitin Tiga, wanda a nan ne ake duba marasa lafiya. Ƙauyukan da lamarin ya shafa sun haɗa da Kofa, ta Gidadu, Ranka, Sata, Nasarawan Kofa, Amarawa, Kasuwar Dogo da Fanisau. Kuma wannan ce hanyar su ɗaya tilo da suke dabdala a kai ko da yaushe rani da damuna.
Babban abin da ya dame mu, baƙin cikin bai wuce na babban hanyar nan ba. Sai makaranta ga ta dai kun gani ma yadda take. Babu wani yadda yaro ɗaya ma zai zauna a cikinta.
Hanyar nan tamu guda ɗaya ce babbar hanya. Gabar ɗin nan namu kogi ne, yamma kogi ne, arewa kogi ne. Ita kenan wannan ƙwaya ta gabas. Ta nan ake fita da mara lafiya, in za mu siyo kaya ta nan muke fita muke sowa, in za mu fita ta nan muke fita muke sayarwa.
Muna neman gwamna ya duba shiga cikin wannan lamarin, da gwamna da 'yan majalisu da sanatocinmu da 'yan majalisunmu na jiha da kuma na federa. Muna so da Allah su taimaka mana kamar yadda Allah ya taimake su.
Kamar yadda kuke iya ganewa idan ku, tawagar Matashiya TV ma sai da aka yi fitan su yayin da suka kai ziyara waɗannan ƙauyuka saboda tsananin rashin kyan hanya, hatta na kafa ma na barazana ga rayuwarsa. Dubban mutane ne ke rayuwa cikin wannan yanayi shekara da shekaru, duk da cewar suna iya tasu hoɓɓasar ta hanyar yin aikin gayya don ganin sun lallaba an ci gaba da rakawa a haka. A cikin waɗannan ƙauyuka, baya ga rashin asibiti da hanyar sufuri, karatu ma ya zama tarihi ganin yadda makarantun suka zama kufai.
Makarantar ta yaye kuma ta rushe, ta lalace. A taƙaice ma yanzu halin da ake ciki ba a zuwa makaranta kwata-kwata.
To kuma karatun yara, magana ta gaskiya, muna nan yara muna ta fama da su, sun koma gidajensu. Kaga babu makaranta, to ina za a zo a zuba yara su yi karatu? Babu magana karatu, magana ta gaskiya yanzu karatu ya tsaya.
Ba wani guri za a zauna yanzu a karantar da yara a wannan makarantar sai 'yan bishiyoyi, su ma bishiyoyin yake na maƙotan makarantar ne sun ma yanke abubuwan su.
Kuma kaga karatu ya yi rauni inda babu ajuzuwa, kuma ga damuna ga ruwa, wani lokacin sai sun fito sun zo sun zauna ruwa ya zo.
Mata masu juna biyu kuwa da dama ne ke rasa rayukansu saboda rashin kyan hanyar da zarar an ɗauko mace mai juna biyu kafin a dangana ga asibiti ta ce gagarin kunan.
Idan aka yi rahin sa'a mace mai ciki ta zo haihuwa muka ɗauke ta, in dai an yi ruwa sai ba damar da mota ta zo, mashin ma baya ba, sai dai mu kasa kasa mu tsallake wannan kwari da ita. Lokacin mahin ya mu tura ya haure, sai kuma mu ɗauke ta mu ɗora sanan mi gaba. Don Allah da auna muna kira da mai girma gwamna ya taimaka, 'yan majalisar mu da ciyaman su taimaka mana, don Allah su taimake mu a zo a gyara mana hanyar nan.
Alhaji Ahmadu na mata mai unguwar ta Gidadu ya ce a halin yanzu yaran su ba sa zuwa makaranta kuma sun daɗe suna fuskantar tsanani da kunci saboda rashin kyan hanya, rashin asibiti har ma da rashin makarantu.
Tun daga Bebeji Local Government zuwa ta to Tariwa, ta zo Kofa, ta zo Gwarmai, ta zo Ranka, ta zo Nasarawan Kofa, duk a wannan hanya ake kai asibitin Tiga. Kuma mu da kanan in muka ɗauki mai ciki, to a wannan kwari kan mu kai kansa in an tashi daga ne, inda wani sa'in dole sai dai mu sa a karan gado mu ɗauka mu haure, sannan mu kai can, mun kai sannan kuma a haure da babura sannan a ɗauka a kai ta.
Yanzu mutanen Kofa ma daga wannan hanyar suke bi su wuce?
Mutanen Kofa daga wannan hanya suke bi suke huciya suke zuwa asibitin Tiga.
Mutanen waɗannan ƙauyuka dai sun ce ɗan majalisar su na tarayya Abdulmumin Jibril Kofa na sane da matsalar su domin hanyar zuwa ƙauyen su ce, haka kuma shugaban ƙaramar hukumar tasu na yanzu hanyar wucewarsa ce wannan.
Wallahi ina mai tabbatar ma da halin da muke ciki a yanzu, idan damuna ta riga ta yi fa, to ba mu da wata hanya da ta wuce wannan. Ita ce wannan hanya ƙwaya ɗaya. Hasali ma ciyaman ɗin da muka zaɓa na ƙaramar hukumar Bebeji, a lokacin da ike aikin likita a nan Tiga, hasali ba shi da hanyar da ta shige wannan. Tun daga Bebeji yake ɗauko ƙafarsa a mashin ɗinsa yake zuwa yake shige ta wannan hanya. Kaga hasali ma ya san matsalar mu kenan, kuma mun kai mai a rubuce, mun kai mai A baki.
Ko da muka tuntuɓi Abdulmumin Jibril Kofa, mun kira shi ya fi sau shurin masaki amma bai ɗaga wayar mu ba. Mun kuma aike masa da saƙonni daban-daban, bai mayar mana da amsa a kai ba. A cewar mutanen wannan yanki, a zaton su an tsame su daga jihar Kano domin duk wani abu na ci gaba sai dai su ji labarinsa. Amma da zarar zaɓe ya zo sai a yi ta musu zariya da alƙawuran da har yau aka gaza cikawa. Kasancewar haƙƙi ne da ya rataya a wuyan gwamnati, mun nemi ji daga kwamishinan ayyuka na jihar Kano, Injiniya Marwan Aminu, shi ma dai ya ki cewa uffan a kai. Duk da haka dai al'ummar sun sake aikewa da ƙoƙo da roƙo ga mahukunta domin duba rayuwar da suke ciki na rashin makarantu, rashin hanya da uwa uba asibiti da za a duba marasa lafiya, domin watakila gwamnan bai sani ba. Batun wutar lantarki da sauran kayan ababen more rayuwa, suka ce ba su sa zuciyar samun sa nan kusa ba, domin rayuwa da lafiyar su ma ba a kula da ita ba, balle sauran ababen more rayuwar. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV. Matashiya. Masu kallo da sauraro, kada ku manta labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku manta wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911 ko 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce mutane wato a sakamakon ambaliyar ruwan sama a bana mutane 231 ne suka mutu yayin da wasu 607 suka jikkata a wani rahoto da hukumar bayar da agajin gaggawa a Najeriya NEMA ta fitar. Haka kuma akwai mutane wasu 114 da ba a gani ba yayin da lamarin ya tilastawa mutane 113,367 barin muhallansu saboda ɓarnar ambaliyar ruwan ta bana. Hukumar ta kuma ce gidaje 40,493 ne suka lalace da gonaki 40,304 a sassan ƙasar. A cewar sanarwar, lamarin ya shafi mutane 315,762 a shekarar 2025 da muke ciki. Sanarwar da hukumar ta fitar a jiya Asabar ta nuna cewar akwai jihohi 10 da lamarin ya fi ƙamari wanda suka haɗa da Legas, Adamawa, Akwa Ibom, Imo, Taraba, Rivers, Delta, Abia, Borno da Kaduna. Daga cikin mutanen da lamarin ya shafa kuwa sun fi yawa a ɓangaren ƙananan yara. A cewar sanarwar, yara 143,683 lamarin ya shafa, sai mata 179,000, sannan maza 60,408, sai tsofaffi 11,592 da masu buƙata ta musamman 2,265. Rundunar sojin saman Najeriya ta ce ta samu nasarar hallaka 'yan Boko Haram 30 a wani hari da suka kai musu ta sama bayan da 'yan Boko Haram suka kai hari a garin wato bayan da 'yan Boko Haram suka kai a Darul Jamal da ke ƙaramar hukumar Bama ta jihar. Rahotanni sun tabbatar da cewar 'yan Boko Haram sun kai hari Darul Jamal a ranar Juma'a da daddare. Mai magana da yawun dakarun sojin saman Najeriya, Ahmed Ejodame, wato a wata sanarwa da ya sanya wa hannu jiya Asabar, ya ce sun kai harin ne bayan samun bayanai kan wata ganawa da kuma wani hari da 'yan ta'addan suka kai ƙauyen. Da samun labarin hakan ne kuma suka aike da ƙwararrun jami'an su inda suka kai ɗauki tare da samun nasarar hallaka 30 daga ciki. Jami'an sun samu ɗauki daga abokan aikinsu inda suka samu nasarar dawo da zaman lafiya a ƙauyen. A cewar sanarwar, jami'an na aikin tarwatsa dukkanin shirin 'yan ta'addan ba tare wato tare da kare yankunan da kuma dawo da zaman lafiya a shiyar arewa maso gabashin Najeriya.
A jihar Katsina kuwa, wasu 'yan bindiga sun hallaka mutane bakwai waɗanda ake zargi 'yan ƙungiyar sa kai na jami'an tsaron jihar Katsina ne har su bakwai a wani hari da suka kai. Mutane bakwai aka hallaka waɗanda yayin da 'yan bindigan suka shiga ƙauyen ɗauke da muggan makamai a ƙauyen Magajin Wando da ke ƙaramar hukumar Ɗandume ta jihar. Kwamishinan tsaro a jihar Nasir Ɗan Musa ya tabbatar da faruwar hakan jiya Asabar a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce lamarin ya faru tsakanin ƙarfe 11 na daren zuwa tsakiyar wayewar jiya Asabar. Sanarwar ta ce 'yan bindigan sun kai harin ne a kan jami'an tsaron jihar Katsina da nufin ramuwar gayya. Da dama daga cikin mutanen ƙauyen na asibiti domin duba lafiyarsu bayan da suka samu rauni a sakamakon harin da 'yan bindigan suka kai. Kwamishinan ya yaba wa jami'an tsaron jihar bisa ɗaukin gaggawa da suka kai, inda ya jaddada aniyar gwamnatin jihar na yin aiki da kafaɗa da kafaɗa da soji, 'yan sanda da sauran jami'an tsaro domin tabbatar da tsaro a jihar. Sannan ya miƙa saƙon ta'aziyya ga 'yan uwa da iyalai na waɗanda suka rasa rayuwarsu. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki, musamman Amina Abdulrahman Hassan, Ummu Salama Murtala Muhammad, Musa Abubakar, ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.